Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana son ɗaukar ɗan wasan baya na Sao Paulo Nicolas Bosshardt, mai shekaru 17. A nan ma, zawarcin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ke yi na neman ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich Alphonso Davies, hakan zai zame mata mai wuya bayan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ɗin take ƙoƙarin shawo kan ɗan wasan na Canada domin ya sabunta kwantiraginsa. To a halin yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba za ta iya siyan ɗan wasan bayan Liverpool ba Virgil van Dijk a matsayin wanda take son ɗauka a kyauta a kaka mai zuwa, duk da jita-jitar da ake yaɗawa na danganta ɗan wasan na Liverpool da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Madrid. To a nan ma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana son siyan matashin ɗan wasan bayan Liverpool wanda ke taka leda a ƙungiyar, ɗan wasan bayan Liverpool Alexander Arnold. To ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da Liverpool duk suna fafatawa domin siyan ɗan wasan bayan Bournemouth Milos Kerkez. Ɗan wasan dai ɗan ƙasar Hungary yana da kwantiragi har zuwa shekarar 2027 da ƙungiyarsa ta Bournemouth. Barcelona na tattaunawa da ɗan wasa Jonathan Tah wanda take son ɗauka kyauta a kaka mai zuwa. A cewar ɗan jarida Fabrizio Romano, yarjejeniyar mai tsaron bayan Bayer Leverkusen za ta ƙare ne a watan Yuni shekarar 2025, wanda ke da nufin cewa da alama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Spaniya za ta iya ɗaukar ɗan wasa Jonathan Tah. Kocin ƙungiyar Hansi Flick shi ne yake jagorantar neman siyan ɗan wasa Jonathan Tah, duk da ya jagoranci ɗan wasan lokacin da ɗan wasan yake taka leda a Jamus.